Da biki Hajiya Zulai da na gaya maka? Ai bikin nan ina so mu je mu siya kayoyi da za mu yi amfani da shi daga Dubai ne. Ban so mu yi amfani da kaya da ana sayar da a nan wurin. Ni da uwar gidana za mu sa anko. Kuma ina so in mun fito a bikin nan a san wai yauwa matan Alhaji Abdullahi sun fito. Shi yasa kuma ka tuna da sunan Hajiya Hadiza ran Ladi ne. Dole mu siya ma jaririn kuma mu siya ma maman kayansa. Dole mu siya ma jariri da maman abubuwa da za mu ba su. Shi yasa na so mu siya duka a Dubai.
To yanzu kamar miliyan nawa ake magana?
Bari in gani. Kamar miliyan 3. Miliyan 3 zai isa.
Zai isa ko?
Eh. Ka san da kuɗin flight, da kuɗin hotel, da abinci da za mu ci duka ina cikin miliyan 3. Ko ba haka ba yawa ai.
Kina so a ƙara ne?
Kuma Alhaji, inda za ka kara mana, ai za mu yi godiya.
Za a ƙara ne.
Yauwa, yauwa, za su sani. In na shiga bikin nan, na nuna musu wai ni na fi su. Wallahi. Ha, lallai kam. Wallahi na so.
Salamu alaikum. Alhaji.
Alaikum salam.
Na wuni. Na dafa maka abinci fa. Duk abincin yana nan a kicin. Tashi ka zo mu je mu ci. A'a, Alhaji, da kai nake ai. A'a. Da kai nake magana, na dafa abinci miyan kuɓewa da tuwon masara. Na dafa maka. Abdullahi, da kai nake magana.
Zo ki zauna miki magana. Gaskiya kuna ban mamaki.
Mamaki?
Kamar ya?
Kamar ya?
Wasu lokacin ma kuna ɓata mun rai. Allah Allah. Kuna sa mutane suna zagi ɗina a waje.
La.
Dama na sha ko kuna da tunani ne. Amma sai yau na san cewa ba ku da tunani. Na je wajen abokina, na je gidan abokina. Bai ce min cewa ga yaran nashi sun lalata da remote control. Sai mutum ta gaya min cewa sun yaga kujera da reza.
A'a, ai ba kyau. Kayan gida yara su yayi su ɓata.
Su ɓata ba?
Su lallatar da kayan gida, Alhaji. Ai ba kyau, wannan ba kyau ai. Ni ban son yi wannan. A'a, ba kyau wallahi.
Yanzu ma na san kwakwalwar naku ta juya baya.
La, me ya faru?
Yasa kana yi wannan maganganu?
Shekara nawa yanzu na aure ku?
Ni yanzu ka aure ni shekara ta 5 kenan.
Ke fa?
2.
2? Allahu Akbar. Kuma ba wanda kuke sani? Bai kamata ku yi tunanin cewa kullum na shiga cikin ɗaki ko na shiga cikin gida, ba ma ko yaro ko yarinyar da za ta zo ta gaida ni? Ba wanda zai ce min baba oyoyo, baba oyoyo.
Ai.
Kullum sai maganar abinci, sai maganar kayan sawa. In ba a je Dubai ba za a je America.
Haba Alhaji.
Ku ba ku tunani ne?
Alhaji.
Mu ba Allah ba ne da yake ba da yara.
Allah ne kawai shine na ba da yaro. Dukanmu mun je asibiti a Najeriya ne, a kasan waje ne, dukanmu adda ni da amaryata an dube mu an ce ba damuwa, za mu haihuwa wata rana. In dai da yardan Allah, ni na san Allah na nan.
Wata rana na san zan ciki a gidan nan, zan haifa yara.
Kuma ni ma haka, insha Allah zan baka abin da kana so.
In yaro ne, ba wai ba mu da tunani ba. Muna da tunani, amma Allah ne bai ansa mana addu'ar mu ba. Kuma na san wata rana da yardan Ubangijin Allah zai yarda da addu'ar mu, wata rana zai ba mu ya. Zai ba mu yara ma, yara ma da yawa da za ka ringa gani ma ka ringa murmushi. Ni na san da yardan Allah, Allah Ubangiji, na san wata rana zan haihu. Za mu haihu ni da amarya na. Alhaji, ina addu'a duka muna yi. Allah ne kawai mai ba da yara, ba ni ba. Inda ana ba da yara ne, ina da kuɗin da zan iya siya yaro. Alhaji.
Shekara 5 ba na aure ki.
Alhaji, ai ba laifi na ba ne.
Ba dan abinci ko abin shan ne na aure ki ba.
Ai ba laifi na ba ne, Alhaji.
Ka daina magana haka.
Ba laifi na ba ne.
Ni ma an haife ni ne dole kuma ni kuma
Lokaci Allah zai ba mu a yara da muke so.
Allah ya yarda to.
Allah zai ba mu.
Alhaji, in da haka ne ka so, maybe wani abu ne za mu iya mu yi. Ka je ka ɗauki wata mata kuma.
A ina? A'a, uwar gida, ni ban so haka fa. Ban so haka fa. Wani irin mata kuma ni ban so fa. In za ki yi magana naki, ki yi magana naki, ba wani a kara wani. A'a, da Allah, ban so.
Za a ƙara ba gaskiya.
A'a, ba za a kara ba. Ba za a kara ba. Allah ne yake badawa.
Hadiza, Hadiza.
A'a. Ba za a kara ba nace.
Inda abin da zai bashi kwanciyar hankali kenan. Inda in ya auri wata, maybe Allah zai ba ta yaro. Daga nan Allah ma zai buɗa mana hanya.
A ina?
Kuna ji abin da take Kuna ji abin da take huɗu ko na yi shekara 5 na aure uwar gidana.
Ina? Wani aure.
Ga ita nan shekara 2. Ɗaya babu. Abinci za a dinga ci? Kaya kawai za a dinga sawa ko? In ba a je Dubai yau za a je Dubai gobe, in ba a je Amurka ba za a je ko za a je London. A ke mene? Don mene ne me yasa na aure? Ba dan yara ba ne? Ba sai a zo a kira ni a cewa ga abinci, ga abin sha, ga wannan, ga kaza, ga kaza. Na zo kawai ba wanda zai ce mun ayoyo baba ayoyo. Wannan rayuwa ne? Na ba so da rayuwar banza ba, an haife ni ne dole kuma ni haifa yara.
Hadiza, ni na yi magana. Bari Alhaji ya je ya ɗauki wata, ya je auri wata da za ta ba shi yara. In ya auri wata, wata ɗin in ta aihu, mu ma Allah zai buɗe mana hanya. Dole ne, na san Allah na jin magana, yana jin addu'an da muna yi. Dole zai yi aure.
Ban yadda ba.
Dole zai yi.
Ko ya aure 10, in Allah ya ce ba zai
Ya aure ki ne, dole ya aure wata.
A'a, ba dole ba ne.
A'a.
A'a, ni ban so ki magana nan fa. A'a, ki sa ni haushi da Allah ki bar ni aka.
A'a, Zai aure,
Ki sa ni ji haushi. Ba wani aure. A ga miki.
Ina nan da mijina ya je ya kawo ki.
Sai me?
Dole ya kawo wata.
Ba zai yi ba.
A gidan nan.
Ba dole ba ne.
Dole ya kawo wata.
Lallai cup gidan biredi sai mai shayi za a ga buro ba. Lallai ba wani aure.
Ai ni ma ba laifi na ba ne. Mutum ka zauna duniya baka da ɗa. Babban abu ne a duniyan nan. To, ni da na ce ya je ya ɗauki wata mata ya auri wata mata, ai ba wai na son haka ba. Amma ko a dalilin in ya auri wata mata ɗin, Allah zai ba mu ɗa. Ni na tabbata cewa in ya kawo wata, in ta aihu, ni ma ni Hassana, Hadiza, dukanmu za mu aihu a gidan. To, ni sai dai ya kara mata, sai dai ya aure, magana na kenan.
Assalamu alaikum jama'a. Sunana Aisha Umar. Ni daga Taraba State, Takum Local Government.
Sunana Lawal Haruna.
In na yi aure yanzu ban haihu ba, abin da zan yi shine addu'a.
Da hankuri. In mijina yana takura na, zan yi hankuri. Shawara na wanda zan ba ma mutane matan da sun yi aure ba su haihu ba shine su yi hankuri. Don mu mata wanda mun yi aure ba haihuwa, dole mu abubuwan da mu samu a gidan aure za mu sha wuya sosai. Amma dai mun yi hankuri mun zo nan har Allah zai yi aikin shi, za mu samu yara mu haihu.
In ni ne ina da mata guda biyu, na shekara 5 da su ko 10 ma ba ɗa. Ko? To abin da zan yi, har aka ce aka ban shawara in ƙaro wata ko in kore su don in yi wata kila in samu. Kuma an duba ni lafiya a al'adance, an je an duba ni lafiya, an duba matan lafiya. To zan zauna da su mu yi shawara, kun yadda in ƙara aure don mu jaraba ko a dace? In suka ce a'a mai gida, ya kamata mu ƙara jira, al'amarin nan na Allah ne, sun man wa'azi kuma na da dole wannan wa'azin nasu gaskiya ne, haihuwa ta Allah ce. Dan wani yana nema da kuɗin shi babu, wani yana zuwa asibiti ma ya ɗauka don ya rene ya zama nashi. Kuɗi baya baka haihuwa, kwanciya da mace baya baka haihuwa, wannan na Allah ne. Tunda mahaukaci yana yawo a titi baya da abinci, yana kwana da yunwa, amma Allah yana bata haihuwa kuma ɗan ya rayu ya zama mutum in an rene shi. Saboda haka ina ba waɗanda suka samu kansu a wannan al'amari da su yi ma Allah godiya, kuma su koma ga Allah, kuma su san duk wanda Allah ya hana haihuwa a duniya to zai mai wani kyakkyawar kyauta a kiyama.
Mai gidanmu su yi hankuri, su yi hankuri, su bar mu, su jimre komi mu ba ma Allah, Allah shine komi. Don ba mu ne muke sama yaran din a cikinmu da kanmu ba, Allah ne yake bayarwa. Mu zauna da hankuri, mu yi hankuri da mai gidanmu, mai gidanmu ya yi hankuri da mu, Allah zai ba mu.
To jama'a, kun ga abin da yake gaban iyalin nan. Wannan abun irin matsalan nan shine yake gaban iyalai da yawa a duniyan nan, a ƙasar nan. To abubuwan da zan ce kenan ko, in mutum, in kun duba, ka duba kanka, ka je asibiti ka duba, an duba ka da kyau, an ce ba ka da wani damuwan haihuwa, to sai ka hakura. In an duba matanka an ce ba komi, ba damuwan haihuwa, ka sa ido, ka sa komai a hannun Allah. To, muka ce in mutane muna da abin da yake gabanmu batun yara, mu duba da kyau, mu samu haƙuri, mu sa idonmu akan Allah kawai. Kan mu je mu sa hannu a cikin abubuwan da zai ƙara mana matsaloli a gidajenmu saboda neman yara. Neman yara, rashin haihuwa ya sa mata sun shiga guraren da bai kamata su shiga ba, guraren da in sun shiga kuma sun haihuwan ma da ba za su ji daɗin rayuwarsu ba. Rashin haƙuri kenan. Saboda baka samu ɗa ba, sai ki je ki sa hannunki a cikin abin da ba zai miki kyau ba a rayuwanki. Rashin haihuwa yana jawo so many things. Rashin haihuwa yana jawo abubuwa mai yawa. To, namiji mai gida, in ka duba kanka baka da matsala, ka duba matanka ba su da matsala, to ka hakura kawai ka duba, ka sa idonka kan Allah. Mai gida, in kuma ka san waɗansu yawancin mutane irin abin nan ya ɓata gida sosai. Mai gidan zai ce matan shi ne bai ba shi ɗa ba, zai je ƙaro wata mata, a ce kuma ba ita ba, ita ɗin ma bata ba da ɗa, sai ƙaro wata. Bai san wai shi ɗin ne abin nan bai da haihuwa. To akwai abubuwan da yake jawo abin nan, bari muku wannan magana yanzu. Akwai abubuwan da yake sa rashin haihuwa. Akwai irin cuta ɗin da yake jawo rashin haihuwa, irin cutan da ake ce staphylococcus, ko kuma irin ma'aikatan cutan abin nan, cutan kanjamau. Yawancin cutan kanjamau wanda yake sa rashin haihuwa. Ya kamata mu sa kanmu Mu tsattsama, mu zauna mu duba kanmu, kan mu je mu sa hannunmu. Ya kamata mu zauna kan mu je mu sa hannunmu a irin cutan, mu je mu sa kanmu a irin cutan da zai kawo rashin haihuwa. Jama'a, na ce muku, duk wanda yake da matsalar rashin haihuwa, ku duba kanku sosai, je asibiti. In kuka je asibiti ɗin, in aka ce gashi, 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 gashi abin da yake faruwa, to ku bar shi haka nan kawai. Ku sa ma Allah ido. Allah ne kawai za ku sa ido. To yadda nake cewa, a yadda na ce, za mu haƙura mu sa idonmu a gaban Allah. Kan mu je mu samu, mu dinga zuwa muna samu boka boka, bokai wanda za su kai mu ce mu yi wannan, mu yi wannan, mu yi kaza, mu yi kaza. A'a, ku bar wannan kawai, mu sa fuska a kan Allah. Mu haƙura, mu sa haƙuri a zuciyarmu, mu duba a fuskan Allah ya ba mu ɗa. Don muka fara ce za mu je gidan boka, to boka ɗin ina ne zai samu ɗa ɗin? Boka yana da ɗa wanda zai baki? Bai da shi. To mu haƙuri, mu sa fuskar mu akan Allah. To kuma mai gida, kar ka sa wannan abin ya jawo ya kawo matsala a cikin gida, wajen kai da matanka, saboda bata haihuwa ba. Ku duba abin da yake faruwa. Kar a ce saboda wannan ana so a ƙaro mata kuma, a'a, kar ka ce wannan. Dukkanmu mu zauna, mu ba kanmu mutunci, mu sa ma Allah ido. Duk lokacin da Allah ya ce zai ba mu, zai ba mu. In kuma in Allah ya ce ba zai ba mu ba, ba za mu samu ɗa ba. Ko ma mun je wajen boka ɗin ba za mu samu ba. To haka ne. Mu tsaya, mu kalli Allah, mu duba, mu sa ido kawai. Abin da za mu yi kenan. To, mutanen gida, jama'a, yau kuma mun zo da ƙarshen wasanmu na yau, Al'amarin Iyali. Na ce muku mun gode, mun gode da yadda kuka zauna kuka kalli wasanmu na yau. To mu nan shawara muke badawa. Irin shawaran da zai ba mu zaman lafiya a gidajenmu, shawaran da zai ba mu zaman lafiya a ƙasarmu Najeriya, abin da muke badawa nan. To daga mu nan alkalinku a wasanmu na Al'amarin Iyali, na ce to sai sati mai zuwa in Allah ya kai mu, za mu sake kawo muku shawarorin da zai ba mu zaman lafiya a gidajenmu, a iyalinmu, tsakaninmu da 'yan uwanmu, shawaran da zai ba mu zaman lafiya a ƙasarmu Najeriya, shawaran da zai ba mu zaman lafiya a duka Afirka, shawaran da muke baku a nan, Al'amuran Iyali. Don ko an ce kasan, saboda an ce daɗin kasan daga gida ne ya fara. In gidan ba su da daɗi, ba su da zaman lafiya, kasan ba zai samu zaman lafiya ba. To na ce sai sati mai zuwa in Allah ya kai mu, mu zauna lafiya, sai sati mai zuwa. Allah ya kai mu sati mai zuwa.
Mai gida, da Allah da Annabi ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri. Ba wai na ce lalle lalle ne kar ka aure wata. Amma lokaci Allah shi ne daidai. Mu ma ba mu ji daɗi wai ba mu baka da ba.
Gaskiya kam.
Amma na san Allah zai yi, kuma Allah zai amsa mu. Za mu sa ka ka yi murna. Za mu sa ka ka ji daɗi, insha Allah. Abba, dan Allah kar ka kara aure. Na san ka gan ikon Allah sai kallo, kuma Allah zai yi mana. Ka saurara.
Dan Allah, ka saurara.
An ji.
Abba, ni magana na, na san lokacin Allah shine ya fi wani abu a duniyan nan.
Correct.
Na san da yardan Allah a wannan shekarar dukanmu biyu za a yi mana suna.
Amin, amin, amin.
Za a mana suna a wannan gidan.
Amin.
Insha Allah.
Amin.
Ka kwanta da hankalinka. Za mu baka yara, yara da yawa. Ka ji Abba, da Allah ka yi haƙuri.
Na ji.
Ka yi haƙuri.
Na ji. Abin da yake ɓata min rai kenan.
Yi haƙuri, ka zo mu je ka ci abinci. Ko? Zo mu je.
Ka yi murmushi.
Mu tafi mana.
Ka yi murmushi.
Abba, Ka je mu ci abinci.
Na ji, na ji. Za a ci.
Ya ka tashi, Abba, ka tashi, mai gida na tashi.
Yauwa, yauwa. An gode.
Ka tashi mu je mana, yi haƙuri.